محمد وعلى آله عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin kitabul imarati, babi na 34. Mun gama babi na 33 wanda yake bayani ko akan falalar wato ainihin wan qutila fi sabilillah, ko babi na 31 ma za mu tashi. Babu bayani ma a'addahu Allah ta'ala lil Mujahid fil jannati min ad-darajat. Babun da zai bayani akan irin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tanadar wa mujahidai waɗanda suka yi yaƙi dan Allah a cikin aljanna. Me Allah ya tanadar wa mujahidi, me Allah ya tanadar wa wanda ya tafi yaƙi dan ɗaukaka addinin Allah. Qala Imamu Muslim: حدثنا سعيد بن منصور، حدثنا عبد الله بن وهب، حدثني أبو هانئ الخولاني عن أبي عبد الرحمن الحبلي عن أبي سعيد الخدري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. أبو سعيد الخدري يتي النبي صلى الله عليه وسلم ياتي: يا أبا سعيد، من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا وجبت له الجنة. Manzo sallama ya ce: ya Abu Sa'id, ya kai Abu Sa'id al-Khudri, man radiya billahi rabban, wanda di ya yadda da Allah shine ubangijinsa, wa bil Islami dina, ya yadda addinin musulunci shi kadai ne addini a wajensa, wa bi Muhammadin nabiyya, ya kuma yadda annabi Muhammad annabin Allah ne, wajabat lahul jannatu, aljanna ta zama tabbas a kansa. Wanda duk yadda da wannan, ya yadda Allah ɗaya ne shine Ubangiji, ba wani mai azurtawa ba mai talautawa sai Allah, ba mai iko da rayawa ko kashewa in ba Allah ba, ba mai badawa ba mai hanawa sai Allah. Ya yadda da Allah, ma'ana imani ya cika gare shi cewa baya duban komai, baya shayin komai in ba Allah ba. Shine maradiya billahi rabban wa bil Islami dina, ya yadda da musulunci shine addini tsantsa, baya sirka wani abu a cikin musuluncinsa. Ya yadda musulunci shine tabbataccen addini a gurin Allah, kuma babu wani abu na musulunci da bai masa ba, ma'ana baya canja wani abu na musulunci in dai ba musuluncin ba. Sannan kuma ya yadda annabi Muhammadu annabin Allah ne ba da tantama ko shakku ba. Annabi ce wajabat lahul jannatu, aljanna ta zama tabbas a kansa. Abubuwa ne guda uku masu sauƙi a baki, amma fa suna da wahala, suna da wahala a cikin rayuwa. Mutum ya yarda da Allah, Allah ne kawai, ba wani sofanin shirka a tare da shi. Wannan abun sai wanda Allah ya bawa. Shi yasa manzo sallama yake cewa shirka iri biyu ce. Akwai ashirkul khafi, shirka ɓoyayye, shirka a cikin zuciyar mutane, mutum yana tare da ita, amma shirka ce ba irin waccan shirkar da ake magana ba. Ma'ana shirka ce wadda take ɓoyayya, kamar yadda manzo Allah ce shirka ta ɓuya a cikin al'umman nan tawa irin yadda diddiƙen tururuwa yake ɓuya a cikin duhun dare akan dutse. Ana iya ganewa da rana ma za ka iya gane sawun tururuwa akan dutse in tana tafiya. To annabi ce shirka ta fi ɓuya a cikin jama'an nan tawa fiye da ɓuyan da diddiƙen tururuwa yake akan dutse a cikin duhun dare, saboda ɓuyar da shirka ta yi. Misali, duk wanda ya yi wani abu ba don Allah ba, wannan mushriki ne, amma ba irin waccan shirkan ba, saboda ka ga wani ne ya sa kai abin ba Allah ba. Shi ko abin da ake so kurum Allah ya yanzunta a zuciyarka, ba ka gani, ba ka ji, ba ka komai, kawai ka zama rabbani na Allah. To wannan kuwa kaga sai wanda Allah ya bawa. Amma shirka babba da mutum yake yi, ya zamana ya yi shirka ya tarar da wani abin bauta da Allah, wannan ita ce babbar shirka. Yana ganin ga Allah Ubangiji, sannan kuma ga wani abu shi ma kuma ya masa wannan abin da Allah yake yi. To wannan ita ce shirka babba. Kuma galibi duk waɗanda suka zame a janabin annabi ta ɓangaren tauhidi, a wannan gurin suke zamewa.
Su abin da suke zato, in ka je kana tawassuli da istigasa a gurin Allah da wani bawan nasa daga cikin bayi, sai su ce ka bar Allah ne ka koma wajen wannan mutum. Ina misali, idan mutum zai istigasa ya zo zai faɗi ya ce ya Rasulallah, sai a ce ya yi shirka. Maimakon ka ce ya Allahu, ka kira sunan Allah, to kuma sai ka kira sunan manzan Allah, kamar ka ce manzan Allah ya zo ya taimake ka ba Allah ba. Shine inda tunanin sai yake tafiya. A'a, ba haka ba ne ba. Ma'anar istigasa, sunan annabi sallallahu alaihi wa sallama da ka kirawo, ubangijin annabin kake kira, ba manzan Allah kake kira ba. Kamar ka ce ya rabba Muhammadin, kana cewa ya ubangijin manzan Allah. To sai ka cire faɗar sunan ubangijin, sai ka ce kawai ya Muhammadu, kamar ya rabba Muhammadin, sai ka cire, amma ba kana nufin annabi zo ka taimake ni ba. Dan Allah an fahimta? Hasbu wani abu ne a larabci. Ma'ana hasbu, ga abun ba sai ta kai an faɗi wannan abun ba, amma kai da ake wa magana ka gane me ake nufi. Gashi nan da yawa a cikin Alkur'ani. Misali, ayat suratu Yusuf da ƴan uwan Annabi Yusuf suke gaya wa babansu Annabi Yaquba cewar sun yi kaza an hana su, in sun je ga abin da ya faru a tsakaninmu, ga yadda ya faru ga Binyamin, abin da ya afku ga shi. Sai suka ce da shi me? Was'alil qaryatan lati kunna fiha wal me irul lati aqbalna. Wai sai suka tambaye shi was'alul qaryata, annabi in baka yadda da mu ba ka tambayi wannan alƙaryar. Alƙarya, ina ba ta an gane. Yanzu dan Allah mutum ya ce ka je ka tambayi Kano, za ta gaya maka halin da ake ciki. Kana nufin a zo a tambayi Kano ne? Me kake nufi? Tambayi mutanen Kano, shine was'al ahla qaryatin. Sai aka cire, sai Allah ya cire ahla din, kawai sai ya ce a qaryatu. Kawai ka tambayi alƙaryar, ba ana nufin alƙaryar ba, ana nufin me? Mutanen alƙaryar. Da nace ya Muhammadu, ba ina nufin manzon Allah ba, ina nufin ya ubangijin manzon Allah. Ina fa Allah ya sa an gane. To istigasa kenan. To waɗanda duk suka bata ba sa gane wannan. Shi yasa da yawa waɗanda suka bata suka jahilci addinin, rashin sanin su da ilimin balaga ne yasa. Rashin sanin su da ilimin balaga shine dalilin faduwar su, har ta janyo suke ganin cewa an kai annabi wani daraja waɗanda ba matsayin manzon Allah ba ne. Ai allantaka ce ba ta manzon Allah ba. Amma duk wani matsayi da zai yi mahaluki ya samu, annabi ya wuce gaban wannan. Kuma duk wani matsayi da za a ba wa Allah, to bai halatta a ba wa manzon Allah shi ba. Da amadda atun nasara fi nabiyihim wa hakum bima shi'ita madhan fihi wa hatakimi wansub ila zatihi ma shi'ita min sharafin. Duk wata daraja da zaka bayar ka jangana ta ga manzon Allah, annabi ya wuce wannan. Iya ilimin ka kake faɗa da iya sanin ka da zaukin ka da san annabi kake faɗa masa, to matsayin annabi ya wuce haka. Dan haka in wani ya zo zai ba annabi sai ka ji kamar ma baka iya komai ba. Ina fata an gane. Shi ya sanya waɗanda suke ɓata suna ɓata ne saboda rashin sanin ilimin balaga, suna ɓata saboda rashin sanin ilimin usulul fiqh. Kana sai suka kama an ba manzo Allah wannan matsayi ne. A'a, a larabci duka akwai irin wannan. Shi kuma Qur'ani balarabe ne, musulunci balarabe ne, sai ya dace da dukkan yaren duniya, yana nan a cikin sa. Allah ya sa an fahimta. Shi ya sanya manzo Allah yake mana, mutum yana son ya samu aljannata yanzu ta a gare shi, man radiya billahi rabban, ya yadda Allah shi kadai ne, shi yake badawa, shi yake hanawa. In ka je gurin manzo Allah sallama, Imam Malik da Abu Ja'far al-Mansur ya zo wajensa, sai ya ce gashi zan yi addu'a, na shigo masallacin Annabi, shin in kalli alƙibla in roƙi Allah, ko ko in kalli raudar annabi in roƙi Allah? Imamu Maliku tun a ƙarnin farko aka Imamu Maliku, shekara 100 farko ta annabi bata cika ba aka Imamu Maliku. Sai yake cewa da shi, la, ai ita alƙiblar ma, ai manzon Allah shine qiblatul wujudin. Sai ce ƙyale alƙiblar ka juya mata baya, ka kalli raudar manzon Allah, fa innahu wasilatuka wa wasilatu abika adama. Kyale alƙiblar yanzu nan, shi yasa an aka je raudar manzon Allah sai kaga an juya wa me alƙiblar baya, sai a juyo a kalli manzon Allah kuma.
Ya akramal khalqi mali man aluzu bihi siwaka wa inda hulul alhadis al'azmi. In an je nan gurin to alƙiblan ma baya take komawa, annabi ne a gaba. Yasa inda annabi yake nan ne alƙiblan. An Imam Malik ce kalli manzo Allah kai addu'a. Sai ya daga hannu kuma yake roƙo yake addu'a a kabarin manzo Allah. Ina fata an gane. Shi ya sanya su fahimtar su ba suna cewa annabi shine Allah ba. A'a, wal iyazu billahi, annabi ba Allah ba ne ba. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. To ka yadda da Allah, wannan shine tsantsar tauhidi. Allah ɗaya ne kuma laisa kamislihi shay'un. Ba wani abu da za a iya kamanta Allah da shi. Yasa shi baya sama kawai a ce yana can sama kamar yadda bayi suke hawa, shi baya hawa baya sauka. Allah a yadda yake bai taɓa motsawa ba. Amma an ce yana hawa a yanzu rabbuna ila sama'id duniya, Allah yana sauka, a ba sauka ba, ƙudurar Allah tana sauka saman duniya tana kuma komawa a saman duniya. Domin in Allah ya baro inda yake, a inda yake ya baro gurin, to bai da ranar da zai koma. In ya baro sama inda Allah yake ya dawo saman duniya a tsakar dare, to a daidai lokacin kuwa tsakar rana ce a wata ƙasar. Sanda ya gama tsakar dare a nan, sannan kuma farkon dare ya fara a ina? A wani garin. Sanda farkon daren ya zo, sannan ƙarshen dare ne a wani garin. Muna ji a America an gama labarai sai a ce mu kwana lafiya, mu kuma lokacin ƙarfe 6 na safe su kuma za su ce mu kwana lafiya. To duk sanda Allah ya baro inda yake dan wayannan mu da muke nan, to kuma na can gurin yaushe Allah zai koma ya dawo musu? Ina fata an gane. Shi yasa yanzu rabbuna ay amra rabbina, lamarin Ubangijinmu yana sauka yadda ya dace da matsayin Allah da mukamin Allah. Domin in a saman yake da annabi ya ce fasujud wa qatarin, kai sujada ka kusanta, to sanda kai sujada kuma ka fi kusa da Allah, kai kuma ka tashi ka je saman ba. Shi kuma annabi ya ce ai sujada ake samun kusaci, mafi tsananin kusaci da Allah to a sujada ne. Aqrabu ma yakunu abdu min rabbihi wa huwa sajidin, inda ka fi kusa to sanda kai sujada. A'a, to kuma wanda yake cikin ruwa fa, annabi Yunusa, shi kuma da ya shiga cikin ruwa me ya ce? Subhanaka inni kuntu minaz zalimin la ilaha illa anta. Sai kuma a nan ko gashi ga Allah, sai ce subhanaka, gashi ga Allah. Nan kuma a ƙasar ruwan annabi Yunusa kuma gashi ga Allah kuma. To kuma ga can a sama, ga kuma shi a nan a ƙarƙashin ƙasa inda muke sallah, sannan kuma gashi a ƙarƙashin ruwa. To wani Allah ne? Kaga qul huwallahu sai ta tashi kenan. A qul huwallahu ahad, ka yadda Allahu ahad da ya ce huwa ma'akum aina ma kuntum, duk inda kake yana nan. Kana cewa bi amrihi ko wa bi kaza, tawili kai wa Allah. Ka yadda yana tare da kai a ko ina, a ko ina yana tare da kai. Sai ce in ku biyu ne, sai ce shine me fallahu me shine na uku. In mutum biyu suka haɗu, Allah ya ce to ni ne na uku. To a ina yake? A tsakaninku yake ko a gefen ku yake ko a gaban sa yake ko a baya yake? Yana tare da kai kawai, shikenan Allah yana tare da kai. Yadda mala'ikan da yake saman bakwai yake tare da Allah, hakan mala'ikan da yake ƙarƙashin ƙasan bakwai yana tare da Allah, ba wanda ya fi kusa da tsakaninsu da Allah. An gane ku? Babu kusa, babu nesa, ba kusa ba nesa ga Allah. A yadda kake kawai Allah Allah ne. Wa kullu ma hadara bizalika fallahu me, duk yadda ka ji shi kawai ba haka yake ba malam. Ciwon dare ne ba a gane shi, ba a sanin sa. Kawai ka ji shi kai imani ka yadda da shi. Yana da kudura, yana da irada, yana da kaza, yana da kaza, haka ya tsara. Kawai ka san shi sai ranar alkiyama. Inda manzo Allah yake cewa za ku ga Ubangiji ba tare da kun yi turerenuwa ba, kamar yadda kuke ganin watan daren 15. Shine fassarar wujuhun yawma izin nadira ila rabbiha nazira. Kowa zai ga Allah. Ta ya za mu ga Allah ya Rasulullahi? Sai ce kowa zai gan shi irin yadda kuke ganin watan daren 15 ba tare da kun yi turereniya ba. In ya fito kana cewa matsa mun, wani ka kare mun, gashi nan, haka kowa zai gan shi daren 15. To haka kowa zai ga Allah. To aya za a gan shi? Kuma ina za a gan shi? Ina ne zai ɗauki Allah? Ƙato ne ko siriri ne ko mai ƙiba ne ko tsarin halitta ne da shi? Ba wanda ya sani. Yadda kawai akwai Allah kuma yana tare da kai.
A duk inda kake, kamar yadda halittar da take ƙarƙashin ƙasa Allah yana tare da ita, yana ganin ta kuma zai mata hisabi. Haka halittar da take saman bakwai Allah yana kallanta kuma zai mata hisabi. Manzo sallama ya ce ranar alkiyama Allah ba zai ƙyale rigarka ta gogi jikin dan uwanka ka wuce ya wuce, Allah ba zai ƙyale kuma sai ya tambaye ku ya aka yi wannan abu. Shine Allah, mu shine Allah mu, wanda ya san komai ba tare da ya rabu da komai ba, ba kuma ya haɗuwa da komai, amma yana tare da komai. Ko babu abin da ke tashi ya haɗu da shi ko shi ya sauko ya haɗu da wani. Babu hululi, babu ittihadi. Haka Allah yake. Wannan shine tauhidin ash'ariyanci, tauhidin maturidiyanci. Amma na daga baya shine aka sauko cewa Allah yana da jiki, yana da kafa, yana da hannu, yana da kai, yana da kaza, yana da kafa, har yana zama, har al'arshin sa ma yayi nauyi, yana kiki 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 zai karye da shi. To wannan ba Ubangijinmu ba ne. Mu ba haka muka san Ubangijinmu. Yana to wanda ya yarda da Allah, hakikanin yadda, ba mai baka ba mai hana ka sai Allah. Ka yadda ba mai baka sai Allah, ba mai hana ka sai Allah, ba mai cutarwa sai Allah, ba mai amfanarwa sai Allah. Duk ka yadda wannan, duk wani abu da ka gani sababi ne kawai. Ka ɗauke shi a sababi, domin in ba dan haka ba, akwai sahabin da imaninsa ya kai, ya ce na yi alƙawarin ba zan ƙara tambayar wani abu, wani ya bani wani abu in ba Allah ba. In bulalarsa ta faɗo yana kan doki baya iya cewa wani miƙo min, baya iya yi, sai dai ya sauko ya ɗauka, saboda ba zai nemi wani abu a gunka ba. Saboda tsabin imani da yaƙini da Allah, kawai duk abin da ya zo kawai daga Allah ne. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Jaza to a yadda da Allah, wannan shine abin da yake gagara. Kuma da yawa a nan mutane kuma da yawa su kuma suka bata. Sai mutum ya riƙa ganin kawai wane ne yasa yake masa kaza, ko wane ne yi masa abu kaza. Ai bai isa ba. Shi da bai isa ya hana kansa shiga ban daki ba, to shi ya isa yake da tasiri a kanka kuma? A bai isa ba. In ka ga tasirin kawai Allah ne ya tasirin, amma ba shi ba. Shi ai bai isa ba. In ya isa ya hana kansa mutuwa, in ya isa ya hana kansa tsufa, in shi ya isa zai iya wani abu, to ya hana kansa tsufa. Ya ɗauko ma hotonsa yana kaza, kuma ya ɗauko maka hotonsa yanzu ka gani. In ya isa ya canja ya hana kansa yin wannan abun, to mutum da bai iya mallakar kansa shi kake tunanin zai iya maka wani abu? Bai isa ma wallahi. Allah kadai shi ya isa. To ka yadda da Allah, wa bil Islami dina, ka yadda musulunci shine tsantsar addini. Duk wani abu fa da yake na musulunci sai ka yadda yafi kowanne, kuma sai ka yi ƙoƙarin ɗabbaka shi. Wannan magana ta manzo Allah guda uku ɗin nan sai a yi littattafai a kanta. Ka yadda da musulunci kawai, ba ka da wani addini in ba musulunci ba, ba ka sha'awa kowane abu in ba na addinin musulunci ba, ba ka ta'ammali da komai in ba na musulunci ba. Dan Allah wa yake da wannan tsarin? Komai naka kawai na musulunci ne, in dai bai shafi musulunci ba babu ruwan ka da shi. Sannan kuma ka yadda manzon Allah annabin Allah ne, babu kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi annabi ne na Allah, Allah ya turo shi da annabci da manzanci, kuma ya ce a girmama shi, a ji nauyin manzan Allah, kada a gaya masa magana da bata dace da matsayin manzan Allah ba. A gaya masa duk abin da za a faɗa masa, a gaya masa gwargwadon darajarsa da matsayinsa, amma ba irin na sauran mutane ba. Shi ba a gama gari da manzan Allah, ba a haɗawa, ba a kawo wani a kawo annabi, ba a yi, ba a kwatanta wani a kwatanta da manzan Allah, ba a yi, ba a faɗin annabi a kawo wani, ba an aka faɗi manzan Allah an rufe, ba a yi kawai. Wanda ya yadda da wannan abubuwan guda uku, ya ce wajabat lahul jannatu, aljanna ta wajaba a gare shi. Fa ajiba laha Abu Sa'id. Wannan magana da manzo Allah ya faɗa, sai Abu Sa'id al-Khudri mamaki ya kama shi. Fa qala a idha alayya. Kaji ba girma Abu Sa'id al-Khudri, da ya ji manzo Allah ya faɗi wannan kalmar sai ya ce ya Rasulullahi a maimaita mu. A idha alayya, a maimaita mu ita ya Rasulullahi. In na yadda da Allah, na yadda da musulunci, sannan na yadda kai annabin Allah ne, aljanna ta zama tabbas. Ko kowa ba zai shiga aljanna ba, ni sai na shiga. Shine fa ma'anar. Dole dole ne kawai sai wajabcin Allah ne zai saka aljanna in kai da wayannan. Ya ce Rasulullahi ya sake maimaita mu. Fa fa'ala, manzo Allah ya sake maimaita masa. Summa qala, sai manzo sallama ya ce da shi wa ukhra yurfa'u bihal abdu min ha darajatun fil jannati ma baina kulli darajataini kama baina sama'i wal ardi. Sai ce to da manzo Allah ya ƙara maimaita masa, sai ce bari an ƙara maka wata.
Shine wa ukhra. Bara an ƙara maka wani abu. Menene? Yarfa'u bihal abdu min mi'ata darajatin fil jannati. Allah in ya baka aljannar, to akwai kuma wata daraja zai ninka darajar ka sau 100 a cikin aljannar. Wata irin babban magana ce. In ma ka shiga aljannar, to zai ɗaga darajar ka ninki 100 a matsayin da kake na farko farko ordinary. Shi kuma ordinary matsayi a aljanna, ordinary matsayi a aljanna wanda yake koma bayan na ƙarshe, wanda manzo Allah yake cewa shine na ƙarshen shiga aljanna, daga shi Allah zai rufe ƙofa aljanna. Na ƙarshe wanda za a bashi ninkin duniya sau 70. Shine irin wanda zaka kwatanta shi a duniya, irin mutumin da gidansa na ƙasa ne, daga waje kana hango cikin gidan, ko ƙofa babu, buhu ya saka yayi ƙofa da shi, ba shi da ikon siyan langa-langa da zai yi ƙofar gida da shi, buhu ya sa yayi ƙofar gida da shi, ko indararo babu a gidansa, leda tamfol ya rufe ɗakin, in ruwa yana zuba to yana zubowa ne akan tamfol ɗin yana zirarewa, amma babu rufi, ba azara, ba komai, ko ban ɗaki babu. In buƙata ta tashi sai dai ya fita ya je bayan waje ya je bukatarsa da shi da iyalinsa duk dare. Kana yin nan bayan haka akwai masu irin wannan gidajen, ni na gani. Ko nan in kai kafin ka je makabarta akwai, ko ƙofa babu, sai dai buhu za su saka. Na sa wani bawan Allah na ce ga yadda aka yi je kaufaye waye waye dai haka, Allah ya saka masa alkhairi. To irin wannan kaga ai ƙarshen talaka kenan ko? To shine wanda in ya shiga aljanna za a ce girman gidansa na aljanna shine ninkin duniya su 70. Inda zai aje bulalar dokinsa kawai ta kai girman duniya. Bulalar doki kawai ya ajiye rataye a nan, faɗin gurin ya kai girman duniyar da muke ciki. To shine fa talakan aljanna. Sai wanzu Allah ya ce to wanda ya shiga aljannar akwai ninkin daraja 100 da Allah zai bashi. Abu Sa'id al-Khudri sai ya ji abin ya girmama a gare shi. Manzo Allah sai ya ce kuma girman fa daraja duk guda ɗaya, tsakanin daraja ta ɗaya zuwa daraja ta biyu, tsakanin nisan tafiyan nan dandariyar ƙasa da rufin saman farko. Kaga abin ya wuce hankali fa, sai dai imani. Faɗin darajar nan class 1 zuwa class 2 da za a je, faɗin darajar ya kai kimanin tafiyar daga sama zuwa ƙasa. A lissafi annabi ya ce shekara 500 ne. To daraja ɗaya kenan. Irin wannan za a ninka maka sau 100. Wai wa za a ba wannan ne? Sai ƙala Abu Sa'id al-Khudri ya gigice ya ce wa ma hiya ya Rasulullahi, wace wannan daraja, wa za a ba wannan darajar ne? Sai ce ƙala, sai annabi ya ce al-jihadu fi sabilillah, al-jihadu fi sabilillah. Duk wanda ya je yaƙi dan Allah to yana da wannan matsayin. Shi ya je jihadi dan Allah, wato automatic dama an bashi aljanna, an bashi aljanna. Sannan an bashi aljanna ba irin ta kowa bace, sai an ninka darajar ta 100. Duk daraja ɗaya kimanin faɗin ƙasa zuwa sama ne. Wanda ya je yaƙi dan ɗaukaka addinin Allah. Shi yasa za ga sahabbai ba da wasa suke neman jihadin nan ba. Mutum yana ɗakin matarsa ranar farko ya shiga ɗaki da janaba a jikinsa, annabi ya kirawo, an fita jihadi, ya ƙyale matar, ko wankan janaba bai tsaya yi ba, ya tafi. Yana zuwa yaƙi shine farkon wanda ya fara shahada. Manzo Allah ya tsaya ya ce ku zo ga mala'iku su ne masa wanka. Wai me ya faru ne? Sai ka ce masa Hanzalatul Gasil. Shi mala'iku ne suka zo su ne masa wankan gawa. Ka san in mutum ya mutu a gurin yaƙi ba ya masa wanka, ba kuma a canja masa tufafi, haka ake binne shi da kayansa yadda ya mutu, saboda zai tashi a gurin Allah yana mai wannan jihadin. To shi duk da haka janabar da take jikinsa Allah ya turo mala'ika su yi masa wanka. Ka san darajar mai jihadi a gurin Allah ba na wasa ba ne. Wani ko da suka fito da manzo Allah sallama za a fito wajen jihadin, sai ya ce ya rasulullahi wallahi na jiyo kanshin aljanna, na ji kanshin aljanna gashi tana busowa a bayan dutsen nan. Shikenan yayi sallama, wato wata sallama ce yake da manzo Allah, abin da ka faɗa na aljanna ka gaya mana da gaske ne, gashi na jiyo kanshin sa. Ya danna ba a gane shi ba sai da ɗan yatsansa, zoben ɗan yatsansa ne sai aka gane gawarsa. Ƴar uwarsa ce shaƙiƙiyarsa ta gane, ta ce wannan wane ne fa, saboda zobensa da ɗan yatsan hannunsa aka gane shi.
Saboda imani da yaƙini da suka yi da Allah. Wani ko ce masa za a yi ga aljanna fa ba zai iya amincewa. Gani zai wata da fa'ida ce, yaushe ma za a ce in an mutu wani za a tashi, yaushe za a dawo? To manzo Allah ya ce akwai darajar da tafi wanda ya yarda da Allah, ya yarda da addinin musulunci, ya yarda da manzan Allah, ya yi imani da wannan abubuwan guda uku, to akwai wata daraja ko da ta ɗara wannan. Wacce ce? Sai ce wanda ya yi jihadi don ɗaukaka addinin Allah, bayan ya shiga aljannar to za a ɗaga darajarsa sau 100. Dole shine babun abin da Allah ya tanadar wa masu yaƙi don ɗaukaka addinin Allah. Shi yasa manzo sallama ya ce man mata wa laysa fi qalbihi ko shay'un min al jihadi. Manzo sallama ya ce duk wanda ya sake ya mutu ba tare da a zuciyarsa akwai niyya ta jihadi da ɗaukaka addinin Allah ba, mata mai tatal jahiliyyati. To wannan tabbata ya mutu mutuwa irin koma baya ta jahiliya. Yasa a zuciyarka ka riƙa jin da yaƙi zai zo don ɗaukaka addinin Allah, lallai za ka je kuma za ka ba da gudunmawa, har ma za ka sarrafa da ranka don addinin musulunci ya motsa. Yanzu ko ba ma iyawa. Taimako ma na kuɗi sai ya gagara, wanda bai iya sa kuɗinsa ba ya zai iya ba da ransa? Saboda ai su almali shaqiqur ruhi, kuɗi a matsa suke da zuciya da rai. To wanda bai iya ba da kuɗinsa wajen aikin Allah da hidimar addini ba, yaushe zai iya bawa Allah kansa? Kai za ka haɗa kanka da sahabbai? Mutum ya je ya gama duk tarin abin da ya tara ya ce gashi ya ba da saboda Allah, ya yadda ya koma bai da komai, Allah ya sake tofo masa da wani arzikin. Kai ko duk abin da aka zo zaka bayar na addinin musulunci ba ka iya ba da 1/3 abin da kake da shi ba. Sai dai ka kamfata, sai dai ka ɗan yafo ka jefa. A hakan ma za a dinga ganin wane yana da imani, yana da ƙoƙari dan yana yi yana yi. Amma wani komai za a yi ba zai iya ba da ba, gani yake wata mummunan asara yi, ya ɗauki kuɗi ya sa a harkar Allah, ya bawa Allah bashi, yaushe Allah zai biya shi? Shi ya gama yadda da rayuwar duniya shi yasa. Saboda haka jihadi dan ɗaukaka addinin Allah, jihadi dan shi jihadi nan ba fa sai an ɗauki takobi an yi jihadi ba, shi kaɗai ne jihadi ba. Yanzu wa ma za ka yi wa yaƙi da takobin? Duniyar ta me? Ta canja. Wa za ka je wa yaƙi da doki yanzu? Duniyar ta canja. Kafin ka je kilomita 100 ya kashe ka. Da shi kenan kana neman hanyar da za ka yi jihadin don ka taimaki addinin musulunci a kare hauzar musulunci. Ba lallai sai an tafi yaƙi an je an ɗaga makami an kai hari ba. Akwai hanyoyi strategy na yaƙi da yanzu da ake. Yanzu yadda ake gazowul fikiri, yaƙi na tunani ake wa musulunci, yaƙi na tunani ake wa 'ya'yan musulmi. 'Ya'yanmu ne a jiki, amma a zuci fa ba 'ya'yanmu ba ne. An yaƙi tunaninmu. Allah, yaƙi aka yi shekara 100 ana shirya wannan yaƙin, yanzu ake implementing ɗin abin. Ɗanka ne ka haifa amma fa ba naka ba ne. An cinye maka shi, an ƙwace shi, an mai da shi bawa, an ɗauke shi daga cikin addinin musulunci, an bar shi fanko, sai dai je yi sallah, amma duk wata sha'ira ta musulunci ba tare da shi. Yanzu kai in ba haka ba, yaushe za ka ga ɗan musulmi da kitso aka a tsakiyar musulmi? Ka gan shi da gajeren wando, ka gan shi da shirt singileti, sai ka ce arne a cikin sabon gari. Wai ɗan musulmi ne, uwarsa da kan unguwarsu ko ƙabila ma babu, bare wanda yake ba musulmi ba. Amma kawai sai gan shi ya cika kansa, ya yi gammo aka irin wanda a waɗanda suke arnan ma sai tatattun arna shi suke yi. Ko zai zo cikin mai kwana ya je gidansu, ko gani a baki a jikin mota ko a jikin adaidaita ko a babur, yana ta sa wasu abubuwa da yake nuna maka cewa shi waɗannan su ne mutanensa. Ba wani abu na addinin musulunci da yake ta'allaki da shi, kuma ko a zuciyarsa ko a wayarsa ko wayarsa ka duba irin waɗannan abubuwan ne, saboda su abin da ka so shi za su kawo maka. Duk abin da kai yaƙin kana so irinsa za a yi ta turo maka. Ai al-arwahu junudun mujannada, yadda Shehu Tijjani yake faɗa, haka yake gashi nan yana tabbata. Yadda kake haka za a yi ta turo maka jama'a ka. To ku kalli al'ummar mu yanzu, matasan mu gaba ɗaya. Ka je yanzu ka ga yadda ake a filin bal, ka je ka ga yadda ake a sinima, ka je ka ga yadda ake kashe kuɗi. Mun zama bayi, bayi na wasu ta hanyar tunani. An siye mu, an ribace mu. Sai kai da gaske za ka iya kula da addininka.
To yanzu kai musulmi ya za ka kai wannan yaƙin ka taimaki addininka ta hanyar yadda za ka kai hari ga waɗanda ba musulmai ba su ji suna sha'awar musulunci. Dan Allah ya za ka yi? Dama me manufar addini ne, me manufar yaƙin ne? Ai a dawo da su kan me? Kan tafarki da addini. A baya ba ta yadda za a yi muwasalar, dole sai dai a yi ta hanyar takawa da ƙafa aje da kuma yaƙi na faɗa da rigima, in mun fi ƙarfin ku mu cinye ku. To yanzu duk babu wannan. Wa iddu lahum mastata'tum da Allah ya ce, wani irin tanadi za ku yi musu yanzu? Ya za mu ƴaƴayenmu mu kautar da su daga dukkan wata farfaganda da za su kawo ta ita? Ya za mu cusawa ƴaƴan Yahudawa da arna musulunci a fakaice suna cikin gidajensu, ko yanzu sun ce yau za su yi ɗaurin aure, za su yi shagalin bikinsu, amma irin yadda musulmi suke zami. Kamar yadda yanzu muke zuwa event center, muke kama guri, muke gurare na arna, irin yadda suke yi, haka bikin mu ya koma. Producing ɗin 'ya'ya zami wanda ya zamanto makomar rayuwarmu, wanda za su zamanto su ne ginshiƙinmu a rayuwa, wanda za su zamanto sanyin idanunmu, sai muka samar da su ta hanyar yahudanci da tsarin kiristanci. A haka muke zuwa da 'ya'yan namu. Ko biki za yanzu ba za a zo a gidanku ba. Dan abubuwa na al'ada da ake wanda bai saba wa addini ba, yanzu in dai za a yi sai an yi abin da sai an saba wa addini a wannan gurin, sai an kwafo kabilan wasu da al'adunsu mun shigo da su cikin namu al'adun, ko mun yaɗa su a ce a cikin musulunci suke. Amma su me yasa ba sa iya ɗaukar abubuwan mu suna tasarrufi da shi, ko a wajen shagalinsu ko a shirin fim ɗinsu, su shirya yadda musulunci yake yi? In za su yi wani abu da musulunci sai sun shirya sun kabba jamalar musulunci yadda za su cewa musulmai 'yan ta'adda ne. Kuma a ƙarshe ga yadda aka yi aka kakkashe musulmai, ga yadda aka yi aka yi maganin su. Ka kalli tarihin Umar Mukhtar mana, duk yadda ya yi da Libya yake, ƙoƙarin da ya yi sufi ne, ƙoƙarin da ya yi wajen yada addinin musulunci da yaƙa Faransawa, a ƙarshe suka nuna cewa shine azzalimi, bari ma gashi an zo an masa kisan gilla a gaban jama'a. Dan Allah ku me yasa in za ku yi shiri ba za ku nuna ƙabba jamala ta kafirci ta yadda za ku ɗaga darajar musulunci ba? Saboda waɗanda suke yi ɗin babu ruhin musulunci a cikinsu. An gama yaƙar tunaninmu, an gama yaƙar mu'amalarmu, an gama yaƙar zamantakewarmu. Za komai da muke yanzu irin wannan muke. To yanzu a samu tunani na musulmi, ya za mu magance wa masu tasowa annasha, ya za mu maganta musu, mu ba su wuƙar gindi ta yadda gaba ɗaya mun yi wata software, in dai kai ba musulmi, in dai wanda ba musulmi ba ne, wani abu da ya saba da addinin musulunci ba zai taɓa zuwa ya shigo cikin wayarmu ko sabis ɗinmu da muke da shi ba. A samu waɗansu murabitun wanda za su yi dakace duk sabis ɗin da za a yi amfani da shi ba zai taɓa shigowa wani wato nambar waya ko wani network wanda musulmi yake amfani da shi ta yadda ba zai taɓa ganin tsaraici ba. Ko da musulmi ya yi iya ƙoƙarin ya nemi wannan da basis ɗin ya shige shi, a hana, ba zai iya shiga ba, sai dai ya shiga duk wani abu da yake na musulunci. Kuma duk wani abu da aka kawo wanda ya ci karo da musulunci, musulmi ba zai gan shi ba. Wallahi da sai sun daina wannan abu. Majority kaso 100, 90 na kasuwar abin da suke na baɗala, musulmai ne da 'ya'yanmu musulmai suke tallatawa, suke siyan wannan abu ta hanyar data su, ta hanyar kallon abu. To a samu wasu murabitun wanda za su tsaya su hana tasarifin shigowar wannan abin, su katse. In dai musulmi ne kai, sunanka na musulunci ne, babu yadda za a yi wani abu wanda ya ci karo da addinin musulunci ya shigo cikin network ɗinka. In suka yi suka ga ba a kalla, suka yi suka ga ba a ji, suka yi suka ga ba a saurare, za su daina kowa su daina ba? Sai su ga duk wani abu da ya shafi addinin musulunci suna saki, sai su ga mutum miliyan kaza sun ya tafi cikin abin nan ɗin musulmi. Yanzu ba za a wannan bai zama hanyar da musulunci zai samu karɓuwa ba, a dinga yaɗa addinin musulunci ta nan gurin? To a samu wanda suke 'yan software da za su yi addinin musulunci wannan. Me fa'idar sallah biyar ta siga hanyar likitanci? A nemo wannan ayi binciken me take badawa in mutum ya yi sallah. Alwala a jikin ɗan adam, me sirrin alwala da manzon Allah ya zo da ita har ake yin ta a duk gurbin sallah? Wani sirri take bayarwa? Shi ido idan ruwan alwala ya shiga, wace maziya yake samu?
Hanci, kunne, duk a faɗa. A irin wannan a yi software da za a dinga sawa, sai su ga su ma dole sai su koma suna researching akan addinin musulunci, wani abu za su kawo da shi wanda ya yi relevant da musulunci. Musulmai suna yi, suna saki zai fada cikin network ɗin miliyoyin musulmai, musamman a ce a Najeriya. A iya wannan a samu musulmai waɗanda za su yi mana wannan aikin, sun yi jihadi kuma sun taimaki musulunci, kuma sun zo wa Allah da abin da ake da buƙata a zamani. Domin shi musulmi al-insanu Ibnu waqtihi ko as-sufiyu Ibnu waqtihi, shi mutum dan zamaninsa ne. A inda kake a zamanin ka nan Allah yake maka hisabi. Allah ba zai ɗauko zamanin su Imam Malik ya maka hisabi da shi ba. Karanta zamanin da ka rayu, a shi za a yi maka hisabi. Algafar ta mala, karanta a zamanin ka Allah zai ma hisabi. Domin su a zamanin su babu wayar hannu ma, mota ma babu ita. Zamanin da aka fara zuwa da mota garin nan hakan lanta ake yi, sai an ƙirga masu mota irin su Alhaji na Goda, Allah ya jaddada musu rahama. Su ne ba za a ƙirga a Kano suna da mota. Ana magana shekara 100 fa haka nan baya, bai ma kai 100 ba, sai ma Alhaji na Goda bai kai shekara 100 ba, zamanin su a Atiku aka 1940 wani abu haka ko 1950 wani abu. To yanzu ka auna ka gani ina mota take, ina ne babu mota. Zamani ne. To kuma da wannan zamanin Allah zai maka. Ta yi a harkar mota, shi yanzu ko wanda motar ta zo, a nan zai koyi sana'arsa, a nan zai ci abinci, a nan zai gina gida, a nan zai yi rayuwa, halal da haram ɗinsa duk tana ciki, neman yadda Allahnsa da aljannarsa duk tana cikin wannan sana'ar tasa. A da babu ita, yanzu ne aka zo da ita, to a nan Allah zai masa hukunci. Kai ma haka a cikin wayar taka, a wannan wayar zaka shiga aljanna ko ka shiga wuta. Saboda haka duk jihadin da za mu da aikin da za mu a nan za mu shi, a nan za mu shi. Saboda Abu Sa'id al-Khudri, manzo Allah sallama ya gaya masa cewa ya Aba Sa'idin, wannan da ka faɗi ka gani ɗin nan, to shine jihadi dan ɗaukaka addinin Allah. Wanda ya tsaya yayi jihadi dan ɗaukaka addinin Allah, yanzu zamanin Shehu Usman bin Fodi, Allah ya saka masa alheri, ai jihadi suka yi, sun yi da dawaki ko an yi da makamai. Sannan a lokacin bindiga ma ba kowa yake iya samun ta ba. Shi ta ce abin da aka yi amfani da ita, Turawan Faransa da suka zo da ita suka yi maganin irin suka kashe su Shehu Umar Futi da ita, ai da ita suka yi wannan abu. Amma zamanin Shehu Usman dan Fodiyo din sai Umar Futi ai da makamin hannu ake yi. To su suna daga nesa za a saita ka kafin ka karaso da dokin naka. To yanzu ana da nukiliyar da in yanzu a minti ɗaya ana so a tashi Najeriya, minti ɗaya za su saki abin, kuma duk wanda ya shaƙa fasforul ahmar sai ya mutu wallahi. Minti ɗaya aka sake shi, shi kenan iska ce kawai zai bi iska, shi kenan zai yaɗu duk inda ya fu ya tafi, shi kenan an mutu kawai a gurin, sai dai baka sheƙa ba. Ko ga turo ta nukiliya cin aka harba ɗin nan, duk unguwannin sai ta tashi ko ina, sai ka ga babu gini. Kuma abu ne kalilan dan guntu aka za a jefo shi. To musulmi ya zamo suna da wannan tunanin, ya za su ƙirƙiri wannan abubuwan, ya za su tanada. Wa me yasa ne yanzu ake tsoron Iran ne? Saboda makamu. Ka ga ƙasar da Turawa suke jin tsoro yanzu a duniyar musulunci, ko Saudiya kan wallasa ce a wajensu, can wallami ce. Amma Iran fa har yanzu suna shakkata. Ba ɓannar da suke musu ko ta kwanaki da muke magana ba, ɓannar da suka yi wa Amerika da ƙasashen Turawa, ai shine hikimar da suka kai musu wannan harin, da su ma suka zo suka kashe shugaban nasu Ayatollah Khomeini, Allah ya ji kansa. Ai musulmi ne, kuma ya girgiza waɗanda suke makiya musulunci, abin da duk wani mai wata da aƙida ko da'awa bai iya yi ba a wannan zamanin. To kai a ce ma musulunci yana da jarumai da ake shakkar su ake tsoron su, ba alfarma ce a musulunci ba. Mun zama kyan wallahi, kowane shugaban mu sai dai da ya amshe tafi wajen su, su ne uwarsa su ne ubansa, yadda suke so haka zai yi. Ina musulunci zai tasiri? Saboda muna kira lallai a yi tunani ta yadda za a ba wa musulunci kariya, a yi tunani ta yadda za a yi jihadi wajen taimakon addinin Allah, ta yadda za a taimaki al'umman manzon Allah. Amma ba a tsaya ana ta cacan baki, yaƙin cacan baki ai an daina shi. In ka ga ana yi manyan ƙasashe ne, Koriya ta Kudu da Koriya ta Arewa, sai ta cacan baki kawai, wannan yana faɗa, wannan yana faɗa, saboda kowa ya isa duk yake jira, sai a ta yaƙin cacan baki.
To yanzu mu ba a isan ba, amma ana ta yaƙin cacan baki. Har yau rigima muke akan maulidi in shekara ta zagayo. Shi a iyanan musuluncin ya tsaya. Har yanzu shekara in ta zagayo sai ka ji karnuka suna haushi akan maulidi. To haka za a ci gaba, haka za a taimaki addinin musulunci? Shin maulidi yana daga cikin qawaidul Islami? Qawaidul Islami in baka je ba da shi Allah zai kama ka? Amma har yau yanzu a kan a qawaidul mu muna cewa maulidi mai kyau ne, su suna cewa maulidi babu kyau. A'a, inda muka ɗara su ka a ce na yi son kai. Mu mun yadda maulidi ibada ce daga nau'in ibadoji, dan akwai ambatan Allah, akwai girmama manzon Allah, akwai salatin annabi a ciki. Su kuma suka ce a ba ibada bace, gwanda yahudanci da shi. Nan muka saba da shi kawai, nan muka saba. To su gane tunda da ambatan Allah su yadda abu ne mai kyau mana. Kawai a ce a cire abin da babu kyau a ciki. Sallama ba Allah ya ce allazina wa an salatihim ne, to sallama ba akwai wanda babu kyau a ciki ba ana yi kuma. Har sata ma akwai wanda yake a sallah aka ce in ya sata ma sallar bata ɓace ba, amma dai ya aikata zunubi. Ko ba mu karanta ba ne? A farko farkon ma karatu aka ce ko sata ya mutum ai sallah, sallar bata ɓaci ba, amma dai ya aikata me? Zunubi, babu kyau, ya aikata abin da babu kyau a ciki. Rainan ana gaya maka kai sata a cikin sallah. To shikenan ai sai a ce in sallah ba ta da kyau saboda ana sata, ko wani zai sata a cikin ta. To da Allah sai ka ce maulidi babu kyau saboda ana haɗa maza da mata a cikin sa. Eh, a cire, a daina haɗa mata da mazan da Allah. A tsaya a yadda muke yin maulidinmu har muka gama maulidinmu na daren haihuwa. Akwai mace a gurin? Akwai wanda muka ambata ba manzo Allah ba? To mai hankali ya ce ba kyau wannan abu? To da za su gane kawai sai a dawo a tsaya a wannan matsayi kawai. A duk abin da babu kyau da Allah a cire shi daga ciki, kamar yadda mu ma yaƙin da muke yi kenan. A cire abin da babu kyau, mata su yi nasu, maza su yi nasu, ko maza su yi mata suna gefe suna sauraron su, ba laifi ba ne ba. Sallar juma'a ma maza su zo su yi, mata ma su koma baya su yi sallah, ba laifi ba ne ba. Shikenan fa. Amma duniya ta tashi kar ta zauna, ta ƙumu duniya wala ta ƙaut, kawai akan wai maulidi halal ne ko ba halal ba ne ba. Amma kun bari ana ta zaizaye addinin musulunci, ana ta wulaƙanta musulmi saboda wannan ƙariyar kawai. Muna yin maulidi saboda muna son manzon Allah. Shikenan, dan Allah ba za ka son ba saboda haka? Muna yin sa ne saboda muna son manzon Allah. Shikenan. Ai mun samu alfarma ko? Sai ka ga wannan alfarma dan wa muka ce muna yi. Shikenan, tunda mun lissafta shi da manzon Allah, to da Allah in za ku yi kakku abin da ya saba manzon Allah a ciki, sai ku ce to da ma akan wannan tunanin muke. Ba shikenan ba. Mu ci gaba kawai, ya za a kare musulunci. Allah ya ba mu albarka annabi. Allah ya ƙara mana ganin girman manzo Allah. To babu man qutila fi sabilillahi kuffirat hadayahu illa dainu. To fa ga wata babban magana. Manzo sallama ya ce duk wanda aka kashe shi a wajen yaƙi dan ɗaukaka addinin Allah, ai an faɗa mana matsayinsa. Manzo Allah ya faɗa abin da za a bashi, ga daraja 100 za a ƙara masa ma, haka ne? Duk annabi ya faɗa. Sai ce akwai kuma abin da Allah baya iya yafewa, shine bashi. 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 In dai ana bin ka bashi, ko a gurin yaƙi a kashe ka sai Allah ya tashe ka, ba ya yafe shi. Ka kiyaye bashi sai goban Allah da za mu bayani. Allah ya kiyaye. Yasa wani ana bashi fanshan sai ce na biya bashi na huta. Wai yana karɓar fanshan sa bashi ya biya. Sai ba ka dan jira ka dan cika za ka dan ja maiƙo ko kaka ka huta saboda Allah da Annabi. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To wannan yana da tambaya yake cewa wai tambaya yake yi akan niyyar sallar shafa'i da wuturi. Ai ta niyya mahalluha alqalbu, a zuci ake yin ta. Na yi niyyar zan yi sallar shafa'i da wuturi, kuma salati shafa'i wal wuturi. Shikenan ta na yi niyyar yin sallar shafa'i da wuturi koyi da annabi, iktida'an bi rasulillahi. Na yi niyyar shafa'i da wuturi koyi ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Shikenan kai a zuciyarka ma ba a ce sai ka furta ta ba. Abinda ake nema kenan. Tambaya ta biyu, niyyar sallar farilla idan kai ne liman ya zaka ce? Ai ta sallar farilla, sallah nawa ce aka ce sai mutum yayi niyyar yin ta, niyyar cewa shi limami ne. In dai zai sallaci mutane sallah nawa sallar farilla, ai kawai zaka yi niyyar sallah ne, zaka yi sallar farilla tare da jama'a, shikenan zaka yi mun sallah.
Kuma in ma baka yi ba, a zuciyarka ne kawai ka tada sallarka, na yi niyyar yin sallar azhar, wani ya zo ya bi ka, ko mutane da suka biyo ka a baya ba tare da kuma ka kudirce kai limami ba ne, sallar ta yi, amma ban da juma'a. Ita juma'a ce dole sai ka yi niyyar cewa kai limami ne, sannan za ka yi wa mutane wannan sallah. Ina fata an gane. Sai kuma sallar istikhlafi tukunna, sallar da kana yin sallah, sallar liman ta ɓaci, sai liman ya jawo ka, to a nan dole sai ka yi niyyar me? Kai ma yanzu limami ne, ba ma mu kake ba a baya. Dan Allah an fahimta? Idan ba ka je makaranta ba za ka sani ba, da bankwalo za a yi. Ana sallah ka shiga gaba zur zur zur, ashe nan katon jahili ne. Ana sallar liman ta ɓaci kuma ya jawo ka, kai baka sanya za a yi ba. Yasa manzo Allah ya ce wato in za ku yi sallah, na baya na ku sa mutanen kirki, na baya na ku sa masu ilimi, na baya na ku sa masu ilimi. Haka za a riƙa sawa, haka za a riƙa sawa a bayan limami. Kada zo a sa irina a bayan liman, a nemo malamai wayanda da sallah ta ɓaci za su iya gyara ta. Haka ake so ya zamanto a bayan liman, haka annabi ya faɗa. Hadisin Tirmidhi ko da annabi sallama ya faɗa, mun karanta shi. To sawa ka sallar idi a sallar juma'a ce za ka yi niyya, sai sallatul istikhlafi, sai sallar istisqa'i, ita ma mun karanta kwanan nan, ai karatun da muka yi kenan, karatun da muka yi kenan, karatun mu na Lahadi. Sai niyyar sallar shafa'i da wuturi, idan ni ne limancin ya zan ce Allah ya sa? To ai dai yadda aka yi wata niyya, kawai kayi niyyar sallar shafa'i da wuturi, ko za ka wuta ne sallar shafa'i da wuturi, sai ka yi sallar ka shikenan, ba sai an yi wani kakale ko an yi wani abu da ake faɗa ba. Duk yadda ka faɗa Allah subhanahu wataala ya faɗa. Kawai dai Imam Malik yana cewa dai ukriha bil ajamiyyati, an karahanta mutum ya riƙa yi da baubauci. To iri na da babu larabci watakila kaga sai dai a yadda ya samu ko. Yawwa, Allah yana jin kowane yare, kuma ka yi ta duk yadda za ka yi, Allah ya san me kake faɗa. Allah ya ba mu fahimta. To Allahumma salli ala.